Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Karatunmu na yau na nahawu shine nasbul fi'lil mudari', ma'ana yi wa fi'ili mudari'i nasba. Kamar yadda muka faɗa, asali fi'ili mudari'i ana masa rufa ne cikin anwa'ul i'rab ɗin nan guda huɗu: nasba, raf'a, jarra da jazma. Wanda ake ma fi'ili ruba'i, fi'ili mudari'i shine rufa, ma'ana ƙarshen sa ya ɗau damma. To sai ga mu yau a nasbul fi'lil mudari', fi'ili mudari'i ana masa nasaba. To menene dalilin da yake sa ake masa nasaba? Ba haka kawai ake masa nasaba ba. Idan aka ce nasba, ma'ana fataha ya zo a ƙarshen sa maimakon damma. Akwai wasu dalilai da yasa ake ma fi'ili mudari'i nasba, wanda wa'innan abu, wannan dalili shine idan aka samu wasu harfa ko ɗaya daga cikin wa'innan harfa ya shiga ciki. Shine wa'innan harfa su ne wato ainihin na farko akwai an, na biyu akwai lan, na uku akwai idan, na huɗu akwai kai. Wa'innan su ne huruf ɗin da idan suka zo kafin fi'ili mudari'i, to fi'ili mudari'in nan dole zai ɗauki nasba ne, ba zai ɗauki rufa ba. An fahimta? To duk sanda ɗaya daga cikin harfa ɗin nan ya zo, to fi'ili mudari'in nan zai kasance mansubun ne maimakon ya kasance marfu'un. Kenan za mu ce yunsabu al-fi'lu al-mudari', yunsabu al-fi'lu al-mudari', yunsabu al-fi'lu al-mudari' mata sabaqahu أحد النواصب الأربعة، أحد النواصب الأربعة، وهي أن، لن، إذن، كي. To wa'innan su ne wa'innan hurufan guda huɗu: an, lan, idan, kai, ana kiransu hurufun nawasib. Hurufun nawasib. Hurufun nawasib. To idan muka duba wannan ƙa'ida nahwiyya ta ce yunsabu al-fi'l al-mudari', ana yi wa fi'ili mudari'i nasba mata sabaqahu ahadun nawasib al-arba'a. Mata sabaqahu ahadu, akwai ahadu a nan, mata sabaqahu ahadun nawasib al-arba'a. Duk sanda ɗaya daga cikin wa'innan hurufun nawasib ko hurufun nasbi al-arba'a ɗin nan suka zo cikinsa. Hurufun nasbi, hurufun nasb. Duk sanda aka samu ɗaya daga cikin hurufun nasbi ɗin nan guda huɗu ya rigaye shi. Wa'innan hurufun nasbi ɗin su ne wahiya an, akwai an, lan, akwai lan, akwai idan, akwai kai. To duk sanda ɗaya daga cikinsu ya zo daga shi mubasharatan sai fi'lul mudari', to za mu yi wa fi'ili mudari'in nan nasba. Misali, idan muka ce uridu an ashraba alma'a, uridu an ashraba alma'a. Wannan uridu fi'ili mudari'i ne ko? Kuma dama mun san cewa fi'ili mudari'i marfu'in nasba yake ɗauka. An tana ɗaya daga cikin hurufun nasbi ɗin nan wanda muka ce yana sa wa fi'ili mudari'i nasba, yana sa wa fi'ili mudari'i fataha idan fi'ili mudari'i ya zo bayansa.
To kun ga an ɗin nan menene ya zo bayan an ta zo? Shine ashraba. Asali fi'ili mudari'i ya kamata ya ɗauki damma ne ko, sai ya zama ashrabu. To amma sabida zuwan an ɗin nan, to yanzu ba zai ɗau damma ba, sai dai ya zama ashraba. Sabida shi wannan harafi na an yana canza wa fi'ili mudari'i damman shi ta koma fatha. Mutum zai iya tambaya ya ce, to me yasa wannan ta ɗauki damma fi'ili mudari'i duk tun daga an bata canza wannan ba sai ta canza wannan? To abin da ake nufi shine dole sai idan an ɗin nan ta zo a baya, daga ita sai fi'il mudari. Amma in fi'il mudari'i ne ya fara zuwa kaman a nan, to an ɗin nan ba za ta yi mata tasiri ba. Sai dai in daga an ɗin ne sai fi'il mudari'i ya zo, to yanzu ba za mu ce ashrabu ba da damma, sai dai mu ce ashraba alma'a. To yanzu in za mu yi i'rabin wannan, za mu ce uridu fi'lun mudari'un fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره، آخره، على آخره. Sai mu ce an, mun gama i'rabin uridu, sai an ta gabanta, sai mu ce an harfu nasbin, harfu nasbin. Ma'ana ita an ɗin nan harafi ne na nasbin, mai sanya fataha, saboda ta sanya wa fi'il mudari ɗin nan fataha, sai mu kira ta harfu nasbin. An gina ta akan menene? Sukun. Sai mu ce mabniyun, harfu nasbin mabniyun, mabniyun ala sukun. Ashraba. Ashraba, sai mu ce fi'lun mudari'un. To nan ba za mu ce marfu'un ba, sabida ba dhamma ba ne a ƙarshen shi, fataha ne. Sai mu ce mansubun, ma'ana mansubun mai alama na fatha a ƙarshe, mansubun. To me ya sanya masa fataha? Asali dhamma ne ya kamata ya zama. To me yasa ya koma fataha? An ɗin nan, zuwan an ɗin nan ne ta sa shi ya koma fataha. Don haka sai mu ce mansubun bi an, mansubun bi an, ma'ana zuwan an ne ta sa ya zama mai fataha maimakon ya kasance mai dhamma. Sai mu ce wa alamatu nasbihi, alaman nasbansa shine menene? Wa alamatu nasbihi alfatha wa alamatu nasbihi alfathatu zahira alfathatu zahira ala akhirihi, ala akhirihi. Ma'ana alamar da take nuna cewa an yi masa nasba shine fataha da muke gani a bayyane a ƙarshensa, ko ashraba. Wannan fatahan ita ce alamar nasbarsa. Sai alma'a, i'rabin alma'a, sai mu ce alma'a, alma'a zai zama me kenan? Zai zama maf'ulun bihi. Kuma daman shi maf'ulun bihi mun san cewa wato ainihin yana ɗaukan fataha a ƙarshensa ne. Alamarsa da yake ɗauka shine fataha, kuma mansubi ne, ma'ana mansubi mai ɗaukan fataha a ƙarshensa. Wannan mun sha yin i'rabinsa. Sai mu ce maf'ulun bihi Mansubun wa alamatu nasbihi wa alamatu nasbihi wa alamatu nasbihi الفتحة الظاهرة، الفتحة الظاهرة على آخره، الفتحة الظاهرة على آخره. Kun gani? أريد فعل مضارع، أريد فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. أن حرف نصب مبني على السكون، sabida an gina shi ne akan sukun, sukun ne ya zo a ƙarshen sa. حرف نصب مبني على السكون. أشرب فعل مضارع منصوب, bai zama marfu'un ba sai ya zama mansubun saboda zuwan an, shi yasa muka ce mansubun bi an. Wa alamatu nasbihi, alaman nasbansa, dama alaman nasba shine fata, alfatahatu zahira ala akhirih. Sai alma'a maf'ulun bihi mansubun, maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfatahatu zahira ala akhirih. To yanda muka yi i'rabin an ɗin nan, haka za mu yi sauran i'rabin hurufun nasbi ɗin. Dama mun ce guda huɗu ne: akwai an, akwai lan, akwai idan, akwai kai. To haka idan kai ta zo a cikin jumla, haka za mu yi i'rabinta. Idan idan ta zo a cikin jumla, haka za mu yi i'rabinta. Idan kai ta zo a cikin jumla, haka za mu yi i'rabinta. Yanzu fassarar uridu an ashrabal ma'a, ina so in sha ruwa, wannan shine fassaranta. Uridu an ashrabal ma'a, ina so in sha ruwa. To ita ma kai za ta iya zuwa a jumla. Idan ta zo a jumla, kawai bambancin shine idan muka zo wajen kai an ɗin nan, sai mu sa kai a wurin, sai mu ce shi ma i'rabin kai, sai mu ce harfu nasbin mabniyun ala sukun, shine abin da zai canza. Misali, idan muna da misali haka kaman hadartu, misali idan muka ce hadartu, hadartu kai hadartu kai astariha, hadartu kai astariha. Hadartu kai astariha. Yanzu idan za mu yi i'rabin wannan hadartu kai astariha, wannan hadartu ɗin ba za mu yi i'rabin sa yanzu ba, saboda idan kuka duba fi'ilu madi ne wanda ya haɗu da ta'un. To ba mu fara bayanin irin wannan ba, idan mun zo darasin za mu yi bayanin yadda ake i'rabin sa. To amma yanzu tunda muna magana ne akan hurufun nasbi, inda za mu ba da muhimmanci shine wannan kai astariha. Kenan za mu ce i'rabin kai a nan, kai sai mu ce shine menene? Harfu nasbin, harfu nasbin mabniyun, mabniyun ala sukun. Harfu nasbin mabniyun ala sukun. Sai mu ce astariha, astariha. Asali ya kamata fi'lun mudari'i ne, ya kamata ya zama astarihu, amma sai ya ɗau fataha saboda zuwan kai. To sai mu ce astariha fi'lun mudari'un mansubun, mansubun bikai, mansubun bikai, an masa nasba ne saboda zuwan kai.
Sai mu ce wa alamatu nasbihi, wa alamatu nasbihi wa alamatu nasbihi alfathatu zahira, alfathatu zahira ala akhirihi. Wannan kenan. To haka idan idan ta zo ko kuma idan lan ta zo, su ma haka za ku yi i'rabin su. Idan kuka zo wajen idan, sai ku ce idan harfu nasbin mabniyun ala sukun. Fi'ili mudari'in da ya zo bayansa dole zai ɗauki fataha ne. Sai mu ce menene? Fi'lun mudari'un mansubun bi idan wa alamatu nasbihi alfathatu zahira ala akhiri. Haka idan lan ta zo, sai ku ce lan harfu nasbin mabniyun ala sukun. Fi'ili mudari'in da ya zo a bayansa sai ku ce fi'lun mudari'un mansubun bi lan wa alamatu nasbihi alfathatu zahira ala akhiri. Wannan shine kawai a darasinmu na yau, ba wani darasi ba ne mai wahala. Kawai dai abin da dole ne mu riƙe su kuma kan mu manta su a koda yaushe, mu san cewa wa'innan huruf ɗin da suke sa wa fi'ili mudari'i nasba guda huɗu ne. Na farko shine an, na biyu shine lan, na uku shine idan, na huɗu shine kai. Wa'innan huruf ɗin guda huɗu su ne suke sa wa fi'ili mudari'i nasba. To bari mu ba da aiki mu gani, mu ba da i'rabi, a je kowa ya je ya gwada. Insha Allahu idan ana gwada wa'innan i'raban ko wa'innan ayyukan da ake badawa, zai sa a ƙara samun ƙwarewa a ɓangaren i'rabi insha Allahu ta'ala. Uridu an al'aba. Uridu an al'aba. Ji'tu kai azuraka. Ji'tu kai azuraka. Idan tuqima indana. Idan tuqima indana. Wa'innan su ne misalai guda uku da muka za mu ba da shi a matsayin aiki, a je a yi i'rabin su. Uridu an al'aba, ji'tu kai azuraka, idan tuqima indana. Idan kuka duba misalan nan, akwai i'raban da ba mu riga mun yi su ba, wa'inda ba mu zo kansu ba, kaman indana, kaman ji'tu. To irin wannan sai ku tsallake shi. Abin da nake so in fahimta a cikin aikin da za ku yi, in gane ko kun fahimta ko ba ku fahimta ba, shine in ga i'rabin kai, in ga i'rabin harfin nasbi da kuma fi'ili mudari'in da zai zo a bayansa. Wannan shine kawai abin da nake so in gani. Allah ya sa mun fahimta, kuma abin da muka koya Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.